Kai haƙuri dai.
Allah ga ta malam, na tafi birni. Ka san na tafi shaida ma shi kanin Eh, rashin lafiyarsa ba.
Kanin Ibro ko? Haka.
Na ga abubuwa.
Na ce a can birni.
Kai, wasu ba su rabon faɗa. Shiga ta ce da wuya na hangi ana tashin hankali. To mu nan mun saba, ko ba ɗanka ba, ba ɗan uwanka ba, ba ɗan ɗan ƙaninka ba, ko ba ka san shi ba, in ka da ana tashin hankali a nan, ka raba a matsayinka na babban mutum. Wallahi ina rugawa da gudu, ina kai kai, ina kai hannu, sai ɗaya da ke gefe. Ga su fa suna faɗan, amma shi ya ci gaba da dariya cewa yake, "Kai baba, kai baba, mu ba irin can ba ne." Na rasa ma ta yadda aka yi shaida ni.
To kaga.
Ba irin nasu ba ne ni.
Ina ƙulu yake?
Na?
Ai to kai ba birnin Kano ka je ba?
Birnin Kano na je.
To wannan mai sauƙi ne, ƙaramin alhaki ne. Wata rana a irin yawace yawace na wa'azi.
Na'am.
Na taɓa zuwa Lagos. Wai zuwa Lagos ma wai akan titi sai a kashe mutum a yau. Yanzu nan aka kashe mutum a yau kuma ba ruwan wani da shi ya ƙari kumburinsa ya fashe ya ɗoyi ya lalace a nan.
In na je ba? Wannan kenan malam. Ina zuwa sai na samu ɗan. Shi ɗan ƙanin Ibro ba.
To a rasa ne mu.
Wallahi sai ya gaishe ni yaron nan. Ga shi dai na san ya ce mun kawu. Amma Allah sai ya gaishe ni. Tsaye.
To wai me ba za ka gani ba ne? Inda abin da ya fi tsaye ma ba ya gaishe ka ba.
Sai dai malam sun mun wani gyara fa, tsakani da Allah ba zan ɓoye ba.
To.
Ina zuwa na tattasa taron wasu mutane.
Haka.
Wallahi ban yi sallama ba, na tambayi gidan Tanimu, duk suka watse su bani.
Ai ba za a kula ka ba.
Wallahi.
Ai annabi ya ce assalamu qabla al-kalami.
Dafa'a ne.
Idan ka zo ka tadda mutane ka fara yin sallama kafin ka yi magana.
Allahu akbar.
Kuma duk wanda ya yi magana ya zo bai sallama ba yi magana dan an ƙyale shi ba wani abu ne.
Amma ya malam na sani mantuwa ne. Ko?
To barka ji wani abu.
Na'am.
Annabin rahama ya ce ya ku jama'a sahabbai da duk musulmai na duniya, ku daina zama a kan titi.
Na'am.
Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, babu makawa mu sai mun zauna a kan titi.
Na'am.
Annabi ya ce to ku baiwa hanya haƙƙinta. In kun ga matan mutane ku rufe ido.
Kai.
In an muku sallama ku yi rashin sallama.
Na'am.
Idan kun ga wani abu da zai cutar da wani abu ku kawo. Wannan shine haƙƙin. In za ka zauna a kan hanya wannan shine haƙƙin.
Allah. Amma kuma kun fa kai kana ɗayan nan da zai malam.
Wani ni ɗin ma na ga kana ƙyalli.
Ai na share.
An ɗebi manja.
Na ɗebi kan.
Ya ni fa ƙauyen nan fa inda ka san ana hura mun wuta haka nake.
Kuma dama yanzu sai dai ku ji zafin gari ko?
Wallahi duk kana ga duba faro faro ne ma yake sama ruwa ruwa ma da za a sha haba.
To ni fa nan da muka je suna gidanku gaba ɗaya kasa bacci ne.
Saboda me?
A ni na fi so in dinga jin kukan tsuntsaye. Haka kurin?
Ai har ka ce tun da za ka koma can da zama wallahi list za ka dawo.
Kai kai.
Smart nake gaya Ni nan da wata 2 zan koma Bangkok da zama.
A ba yau zan iya zaman birni.
To Alhaji Atiku ya tura ni kuma na tabbata ina zuwa Bangkok ni da Najeriya fam fam.
Ni wallahi in ba ji na ne.
Dan ni nan din ma ba dan Lafiya ba.
Jaki ya tashe ni da safe. Ko kuma in ji awaki suna kuka ba, ni gaskiya duk inda na je ƙarya ce.
Ba da Allah wannan awaki ga ke tashe ka daga bacci ana gaya maka. So nake ka koma mu zauna tare ni da kai. Na tashi zuwa ni zan sannan zan haure su da kai kuma sai ka zauna.
Ni ma yin ja haka?
Saboda duk yan abubuwa da za a yi a gida yi.
Amma ni gaskiya na fi so ka rinka canza kaya. Kaga mu a garin nan fa ba a sa irin wannan.
Eh?
Wallahi a dinga ma dariya.
Abin dariya? Yanzu dan Allah da ni da cewa la kalla ayi dariya haba bawo. Kai ban da kana dan uwana ma da ka faɗa magana da ba na yi maka abin nan ba. Wannan fa gwada ne kake sawa gwada ne.
Gwado? Wannan din?
To in ba gwada ba me?
Salamu alaikum. Sai har abada sai ki daɗa kake zaune.
Gida ina gyare-gyare ne.
Ina da magana ne don koma zan yi.
To, ka tabarma.
A to ke tabarma. Mutanen da muka saba zama a kwarin kunya kuma kika kawo mana tabarma ko dan yanzu ba a gona nake ba ina magana hutu in ba dare ne ibu.
Yaro ne yake ban labari. Wai yanzu ya shirya zai tafi birni. Take yaro birnin nan na je ban ji daɗi ba. Don haka na dawo. Saboda gaba ɗaya na kewaya. A zo da yawa wallahi ni baka gona a birni ba. Ni ko duk wurin da babu gona. Ai ba zan iya zama ba. Wallahi ba zan iya zama ba. Saboda mu mun riga mun saba jiki ya ɗuke gado ya saka mun riƙi fatanya hannu biyu. Saboda haka mu zauna mu noma auduga, gyaɗa, masara, dawa, gero, mewa. Mu zo na in ya so mun yarda dai mu kai aidala. Kawai mu kira gida eh wallahi.
Kai mai gida ya ma za a ka yi wannan magana ka ce gona a binni. Ai ba zai yiwu ba a yi gona a binni. Gidaje yawa sai mu nan ƙauye. Baka ga wan Hamisu sarkin ruwa dan azumi dafe dafe?
Eh,
Nan fa ya zo mu bashi aron gona ba mu bayar ba.
ke binni.
I sai binni. Na ce gaskiya mu ba za mu iya bayarwa ba. Mai gida na saba noma a ƙauye. Mu ba za mu ba wan Hamisu sarkin ruwa dan azumi dafe dafe ba.
Ƙwarai.
Baka ga shi ma nan?
Kin gani ko da ya dawo idan yana kallon ka to sai dai kalli cikin kuɗi ba kai ba to sannan ya san me kake faɗa.
Ƙwarai.
La ilaha illallah kika ko sai yanzu kika tuna mini.
Ha? To ai ni na sani ne mai gida.
Wallahi sai kuma shi kansa Hamisu sarkin ruwan idan kika kula lokacin yaƙin mai tafi ne ai kwatowa iya da ƙauyen.
Eh.
Da addu'a da komai Allah cikin ikonsa ya koma birni. To da ya koma birnin kin san tsiyar kuɗi in ka saba da su.
Sai sa idan ya kyallare guda ɗaya.
Ke tsiyar kuɗi in ka saba da su kuma daga baya suka zama na babu.
Eh.
Shi ai abin da ya jawo sirrin na shi Hamisu ɗin
Mai gida ai gara su zauna ma a binni. Sai ma ka ga Hamisu idan shi ya fara ciwo. Ga dafe dafe ya kamata su koma makarantar makafi.
ba wallahi ba ciwo ba ne. Ba ciwo ba ne lokacin da suka rinka yawon ta'addanci suna daba yan sanda suka rinka watsa barkonon tsohuwa ya lalata idan Hamisu.
Eh.
Ba wani abu ba ne.
Kuma ga
Karki cewa ciwo ai ciwo sharri. Ai dalili kenan.
to ka lura da Hamisu mana mai gida. Duk yara ne uwa tsari.
Eh wannan kuma ina ganin cewar bakin cikin gwamnati ta hana ciwa ciwa.
Gara su dawo ƙauye su noma.
Ka gane ko bawo? Fa da lalura ba ni da tuwo sai mu ga addabi da talakawa nan.
Wannan ba ƙarya ka ce ba kuma?
Inda ba da lalura ba ba inda za a yi hawa yake za a ce
Ƙarya ku ta banza, an ce a zubo mana a cikin wannan, ka ce kai ba za ka ci a wannan ba, wai sai dai a so ya suna wannan tangaran ko me? To gashi nan.
Kai me yasa har abada kanka ba zai waye ba? Yau sai mutum zai ci abinci a cikin itace. Shi kenan mu har abada ba wani civilization shi kenan har yanzu muna can mutanen shekara 1000 baya suka ci abinci da shi, mu ma yanzu sai mu ci abinci da shi.
To ai gashi nan yanzu ya fashe.
Ba ga ko a kiran sallah ana amfani da microphone.
Yanzu bari ka tabbatar da wannan itacen.
Abada. Dan Allah malam ban riga kan goge da Allah. Har abada shi kenan kai ka
Eh ba komai, yanzu bari in nuna ma shaida cewar wannan na itacen ya fi wannan na banzar abin nan.
nuna mun.
Yanzu me yayi?
Ka tabbata wawa kawai. Wani abu ne?
Ba wani wawa.
To baka barar da tuwon ba? Asara double?
Na ci guda ɗaya. Amma dai ai ga amma dai na nuna ma dai.
Wawa kawai ka tabbata wawa nake. An yi asara tuwo da abu kuma ka zo ka tsayin wata asara ta da gangan.
Yanzu na ci wannan ɗin ai kai kuma tunda ba za ka ci a itace ba ko?
Da Allah gafara da Allah haba. Sai ka to. Sai ka to.
Shashashan wofi. Kawai dan kuna zaune a birni shi kenan sai ku ɗabi ƙarya ku sa a jikinku. Yanzu ga yana an yi asararsa kuma arowa muka yi. Kaga yanzu dai kuma ga baba ba lafiya, ballanta za a je a ce za a nemo wani a sayo.